Ɗaruruwan mutanen da suka mallaki ƙananan makamai ne a nan Nijar suka yi rajistar bindigogin da ke riƙe a hannunsu a tsawon makonnin da aka yi na gudanar da wannan aiki da ake kira marquage des armes, da ke matsayin wani ɓangare na tunkarar ƙalubalen tsaron da ake fuskanta a ƙasar da ma yankin Afirka ta Yamma baki ɗaya. Da yake ƙarin bayani kan wannan shiri na kamfanin Sonima, Karimu Albert Paul ya nuna gamsuwa akan yadda shirin ya samu karbuwa a wajen jama'a.
Mun fara aikin Yamai, kuma tubarkalla mutanen Yamai sun karɓi wannan aikin. Suna zawwa masu PA da kuma hallau masu manyan bindigogi suna zawwa ana musu aikin marquage da enregistrement. Yanzu akalla mun samu wajen mutum 800 da suka zo aka musu aikin. Lamba ce wadda itakin Niger za ta sama bindiga, tunda ai bindigogin da ake kawowa daga waje ake kawo su, suna zuwa lambobin waje. To yanzu Niger ce za ta samu bindigar lambal, kamar mutum ne an samu suna. Mataki ne na CEDEAO, wanda ƙasashen da suke cikin CEDEAO suka ce ya kamata duk ƙasar da take da aiki da kawo bindigogi ya kamata a yi enregistrement kinsu, saboda kun san yanzu cikin matakin abin da ake akwai rashin tsaro. Donc il faut que bindiga ko an ganta wata ƙasa a san wannan bindigar ta Niger ce, wannan bindigar ta civil ce, kuma an ba mutum ita ne bisan ka'ida.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi rajistar bindigoginsu a wannan Talata 11 ga watan Afrilu, wanda bai so a ambaci sunansa ba, ya yaba da tsarin tafiyar da ayyukan rajistar.
Idan mutum ya zo zai ba da takarda ta da take bashi izini na rikon bindiga, zai ba da katkin shi, wato katin shi na ɗan ƙasa, sannan zai biya jika 30. Ko ba ni ba, na san dai in mutum ya samu ya yi wannan, ai ya samu kwanciyar hankali, ya san cewa yanzu nashi makami yana cikin tsaro tunda an san da shi.
Amintattun dillalan bindigogi ko kuma masu shagunan sayar da makamai da ake kira armurier na taka rawa sosai a wannan shiri, domin mataki ne da ka iya ba su kariya a matsayinsu na masu irin wannan sana'a, in ji Malam Musa Ahmayya, shugaban masu sai da bindigogi a nan Nijar.
Mu duk bindigar da muka sai da, gwamnati ta sani ta, kuma gwamnati ta mata shaida. Vraiment tana protection mu, tana kare mu kwa. Bari inda ka ga an fara da polisai, an yi musu marquage, an ma soja, an ma wani, wannan duk dai dan a san a bambanta makamai na gwamnati da na civil. Yanzu a nan gaba mu ba mu sai da bindigogi tant que ba yi musu marquage mutum aje a makaran bakurum.
Bayan birnin Yamai, a nan gaba za a faɗaɗa wannan aiki zuwa jihohi domin ƙara kusantar fararen hular da ke riƙe da makamai su sami damar yin rajistar, kamar yadda ƙungiyar sai yawo ta buƙaci ƙasashen mambobinta a kai, da zummar bambance halattattun makamai da na 'yan bindiga a wannan yanki mai fama da matsalolin tsaro.